Yanzu don Allah, jama'a, don Allah, me ya fi asara irin a ce Halilu Sububu ya mutu da irin wannan yanayi wanda kowa yana Allah wadare da rayuwar shi? An san waye Halilu Sububu ai ko? Wannan shugaban 'yan ta'adda da kusan hatta su Turji shine mai gidansu, su Bello Turji, su Dogo Gyaɗe, su Buharin Daji, su waye-waye, duka waɗannan kasurguman 'yan ta'addan Halilu Sububu shine ubansu gaba ɗaya. Kusan an ce duk makaman da ake shigowa da su ake kashe bayin Allah da su, shi yake safararsu daga ƙasashen waje. Kuma Halilu Sububun nan an ce ta'addanci ma ga saye a gurin uban shi. Don ɗazu nake sauraron wani documentation da DW Hausa ta yi, bari ma in saka muku ku ji shi, saboda yana da muhimmanci mutane su san waye ne wannan mutum wanda Allah ya bawa 'yan abin nan jami'an tsaro nasara hekaran jiya ne ko jiya, hekaran jiya Alhamis suka hallaka shi. Wato idan ka ji abin sai ya tar ma da hankali, kuma ka gane cewa rayuwa ta yi muni, mutum ya yi asara a rayuwarsa a ce ya mutu akan irin wannan layi. To yasa in Allah yana son ka da alheri, kamar yadda Ibnul Qayyim ya faɗa, farkon abin da Allah zai ma shine buɗe ma hanyar ka gane kai ba kowa ba ne, ka dinga tuba ga Allah. Idan kana samu wannan, kana yawan istighfari, kana yawan tuba, wallahi ƙofa ce mai girma ta alheri da Allah ke nufin ka da ita. Bari ku ji abin da DW Hausa ta rubuta ko ta faɗa akan wannan mutumin. Bari ku ji.
Halilu Sububu ya fara fanɗarewa.
Bari ku ji.
Tun yana ƙaramin yaro, Halilu Sububu ya fara fanɗarewa, inda bayanai suka ce ya fara satar kaji da sauran ƙananan dabbobin gida. Daga bisani ya fara tumbatsa, ya watsar da satar cikin unguwa, ya koma ta fashi da makami, sannan ya koma yana safarar makamai. Ana haka ne Halilu Sububu ya samu kusanci da Alhaji Shehu Ragen, wani kasurgumin mai safarar muggan makamai. Daga cikin yaran da Halilu Sububu ya horar akwai Bello Turji da Lawal Dodo da Ali Ɗan Oga da kuma Cimo, sai Kwashen Garwa da Habu da dai sauransu. Kafin kisan nasa, rahotanni sun ce Halilu Sububu na da yaran da ke aiki ƙarƙashinsa sama da 1,000. Kacalla Buzu na da mata uku da 'ya'ya da yawa. Dubu ta ɓarawo, ɗaya ta mai kaya, in ji masu azancin magana. Halilu Sububu ko kuma Kacalla Buzu ya baƙunci lahira yana da shekaru 38 a duniya, wato an haife shi a shekara ta 1986. Halilu Sububu, ɗaya daga cikin 'yan ta'adda da aka yi fargabar ayyukan ta'addancin su a yankin arewa maso yammacin Najeriya, ya bar duniya bayan wata arangama tsakanin dabarsa da sojoji a yankin Mayanci na ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Sunan mahaifinsa Jammari, wanda Bafulatani ne, a lokacin yana kiwon dabbobi. An haifi Jammari a ƙauyen Janjaye kusa da Sububu. Ita kuwa mahaifiyar Halilu Sububu 'yar asalin jamhuriyar Nijar ce. Bayanan da DW Hausa ta samu sun ce lokacin da kakanta ya zo da ita Najeriya bata wuce shekaru 11 zuwa 12 ba a duniya. Shekaru 26 kenan da mutuwar Jammari, wato mahaifin Halilu Sububu. Bayanan da jaridar Premium Times ta tattara a watan Disambar bara 2023 sun nuna cewa Halilu Sububu ya gaji ayyukan ta'addanci daga mahaifinsa Jammari, tunda a lokacin shi Jammari yana kiwon dabbobi, aka yi zargin cewa ya watsar da kiwon ya koma sata irin ta fashi da makami tare da wani kasurgumin ɓarawo da aka yi a wancan lokacin mai suna Ma'a. Shi kuwa Halilu Sububu daga baya ya shahara a safarar makamai, har yake ba 'yan ta'adda hayar su inda za su je ayyukan ta'addanci a yankunan ƙananan hukumomin Maradun, Shinkafi, Ƙauran Namoda, Zurmi, Bakura, Isa da Sabon Birni a jihohin Zamfara da Sokoto. Halilu Sububu ya kafa wani gagarumin aikin haƙar zinari ba bisa ƙa'ida ba bayan da ya rage ayyukan ta'addancin hare-hare da kuma sata. Ya kafa waɗannan wuraren haƙar ma'adanan ne a yankin Bagega mai arzikin ma'adanai da sauran al'ummomin da ke kusa da dajin Sunke a ƙaramar hukumar Anka ta jihar Zamfara. Daga cikin wuraren da Halilu ke haƙar ma'adanai akwai na ƙauyukan Kwanta-Kwanta da Damar Manu da Dareta da Kwayakwas da Ɗan Kamfani da Mai Galma da Tungar Daji da Dawar Jiya sai Bawar Daji da kuma Gobirawa. Majiyoyi daban-daban sun ce Halilu Sububu ne kaɗai ɗan ta'adda a yankin arewa maso yamma wanda aka san yana da alaƙa ta kud da kud da masu jihadi na ƙasashe masu magana da harshen Faransanci a yankin Sahel da yammacin Afirka, musamman ma ƙasashen Mali, Nijar.
Burkina Faso da Senegal. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
To kun ji, wannan shine Halilu Sububu. To wannan wani irin rayuwa ne malam? Duk tsiya dai yau da yana lahira. An ya kashe mutane sun fi mutum 1000 wannan da kake gani. Duk waɗannan ƙananan hukumomi tsakanin Katsina da Zamfara shi ya addabe su. Kuma duk wani ɗan ta'adda da yake wannan yankin shine mai gidan shi. Shi yake har hayar makamai yana bayarwa. Yan fashi in za su tafi fashi ya zo gurin su ya ba su bindigogi guda 30 ko 40. Kowace bindiga za a kama 100,000 ko 200 a kanta. Su je su tare mutane su kashe na kashewa, su ɗebi dukiya, su zo su biya kuɗin haya, su mayar da bindigogin, sai kuma wani lokaci su zo su ƙara ɗiba. Kuma kaji mahaifinsa shi ma ƙasurgumin ɗan ta'adda ne, da yana kiwo daga baya ya watsar da kiwon ya koma fashin daji, da shi da wani kasurgumin ɗan ta'adda da aka yi a wancan lokacin sunan Sama'a, suka haɗa kai suna kashe mutane, suna ɗiban kuɗin mutane da sauransu. To yau an wayi gari shi ma yana lahira. Amin amin. So saboda haka babban abin da Allah zai taimaki bawa da shi, mutanen nan suna ikirarin su musulmai ne, an musu wa'azi, an ja hankalinsu, an nuna musu wannan abin ba mafita ba ce. Duk abin da kuke ciki kuna ganin an zalunce ku a matsayinku na Fulani, yokan Najeriya waye ba a zalunta ba ne jama'a? Akwai wani yare a Najeriya da ya kubuta daga sharrin waɗannan shugabannin jama'a? Babu shi. In kowa ya ce zai ɗauki makami don ya ƙwato ‘yancin zaluntarsa da aka yi, yo kowa ma ba zai ɗauki makami ba kenan? Duk ƙasar ba damewa za ta yi ba? So don haka haƙuri ake yi, haƙuri ake yi. Mu roƙi Allah, Allah ya kawo mana mafita, amma mafitar ka ce za ka kashe wani don kai ka, kuma duk abin da kuke yi na kashewa, duk waɗanda kuke ikirarin sun zalunce ku ba wanda kuke taɓawa a ciki. Ko ba haka ba ne? Ba gwamnoni, ba sanatoci, ba 'yan majalisa, ba ministoci, ballantana uwa uba shugaban ƙasa da shauransu. Duk abin ya ƙare akan 'yan uwanku talakawa, 'yan uwanku Fulani, 'yan uwanku Hausawa. Me ya amfaninsa? Babu amfani. Saboda haka muna addu'a, kuma wallahi kamar yadda na faɗa muka sha faɗa a nan, wannan ya nuna cewa ta'addancin da ake a ƙasar nan kawai barin waɗanda suke yi ake yi. Yanzu da aka tashi ra'asul jarima aka fara da shi, shugabansu gaba ɗaya shi aka fara kashewa. Ka san ita dabarar yaƙi, in kana so ka firgita abokan gaba, to fara da ogansu. To in ka fara da ogansu duk jikinsu zai yi sanyi. In ka zo kawai bubbuge su za ka yi kawai shikenan ka gama. To wannan wata dabara ce ta yaƙi wanda kuma dama sojojin ƙasar nan an san su horarru ne in dai akan yaƙin ƙasa ne. Wallahi in ka ga ba a yi a Najeriya ba to ba a ga dama ba ne kawai. Shine gaskiyar magana. Ba a ba su dama ba ne, ba a yadda su yi ba ne, saboda akwai interest ɗin wasu daga ciki. To amma inda za a ba wa jami'an tsaron ƙasar nan damar da ta kamata a ba su, na mai tabbatar muku waɗannan abubuwan da ka daina jin labarinsu. Shine gaskiyar magana. To amma ina, to muna fata Allah ya sa addu'o'inmu ne suka fara tasiri akan waɗannan mutanen. Kawai shine abin da muke addu'a. Saboda shi Allah ba bacci yake yi ba. La yanamu wala yanbaghi lahu an yanama. Allah bai bacci, bai ma dace gare shi yayi bacci ba. To muna nan dama muna gaya wa Allah, to in Allah ya taimake mu ya zama addu'o'in bayin Allah ne da haƙoƙin bayin Allah da aka dinga zubar da jininsu da dukiyoyinsu, ya sa Allah ya fara ɗaukar matakai a kansu, to muna fata Allah ya tabbatar da haka. Waɗanda kuma suke da sauran rabo, Allah ya ba su ikon tuba su watsar da wannan harka su dawo a zauna lafiya da su. Shine fatan da muke wa kowa, su tuba. Zalunci duka aka zalunce mu gaba ɗaya, ba wanda ɗan Najeriya da in dai a Najeriya kake kamar yadda Malam Jafar ya faɗa, to Allah ya jarrabe ka ne kawai da zaman ƙasar nan, sai dai kawai kai ta haƙuri sai ranar da Allah ya kubutar da kai. To ba wanda ba a zalunta ba, amma haka muke haƙuri don a zauna lafiya. Allah ya shiryar da mu. Don haka Ibn al-Qayyim yace idan Allah yana buƙatar bawa da alheri sai ya buɗe masa hanyar tuba, wan nadami, da hanyar nadama, mutum yayi nadamar abin da ya aikata.
Ai mun karanta ko a Ahalari, daga cikin hanyoyin tuba akwai annadamu alama fata. Mutum yayi nadama akan abin da ya riga ya wuce. Wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin, ya kuma kudurta niyyar ba zai koma kan aikin zunubin da yake yi ba. Ina fata an fahimta. Wal inkisar, mutum ya samu karayar zuciya. Yanzu ko kun san hanyar da ake bi wajen dogar da mutane akan harkar ta'addanci da harkar sabo shine idan mutum ya nemi zai tuba sai a firgita shi a ce shi matsoraci ne. Yanzu tuba za ka yi? Kai wallahi matsoraci ne wallahi. Ba da haka suka haddaka Abu Ɗalib ba, babban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib ya gane Annabi ya zo da gaskiya jama'a, ya yarda addinin musulunci shine abin da ya kamata ya bi. Annabi ya zo yana ƙoƙarin laƙana mar kalmar shahada, su kuma su Utubatu, su Umayyatu bin Khalaf suka zo suna cewa yanzu kenan tsoro zaka ji ka bar addinin iyaye da kakanu ka dawo addini sabo. Yana daga cikin hanyar da ake dogar da mutane akan aikin banza, mutum idan ya nemi zai tuba sai a ce ya ji tsoro, shi kuma sai ya ga a'a amma fa shi jarumi ne, dan me zai ji tsoro? Ina fata kun fahimci magana. Sai shedan ya amfani da wannan damar sai ya dawwamar da shi akan aikin banza. Ku lura, ko magana ne kuke da mutum ga gaskiya, ya fahimci abin da kake magana akai gaskiya ne, amma sai shaidan ya dinga nuna mar fa in ya yadda ya karɓi gaskiyar nan to yanzu shine ya faɗi. Ban gane ko kun fahimta ba. Shi yanzu in ya karɓi gaskiya ya faɗi, to jin cewa shi kuma ba zai yadda ya faɗi ba sai ya doge akan ƙarya, ya ce shi yana nan akan ra'ayinsa, kuma wallahi ya san ba akan ra'ayin gaskiya yake ba. Amma saboda tsabar kawai shaidan ya gama da shi sai ya nuna mar cewa idan ya yadda fa da maganar wane to fa shi ya faɗi. Duk wannan yana daga cikin hanyoyin shaidan da yake hana mutane komawa zuwa ga Allah. To yana da kyau mu dinga nazari ya za a yi mu dinga gyara alakar mu da Ubangiji. Allah ya shirye da mu. Da haka ya ce wan nadam, mutun yayi nadama, wal inkisari, zuciyarsa ta karye, wa dhulli, ya kaskantar da kai, wal iftiqari, ya nuna cewa shi ba kowa ba ne, ba shi da komai, shi talaka ne, wal isti'anati bihi, ya dinga neman taimakon Allah, wa sidiqil abin nan lujai ilaihi, da kuma gaskiyar wato komawa da fakewa zuwa ga Allah, wa dawamut tadarru'i, mutun ya dawwama cikin tadarru'i da kankan da kai, wa du'a'i, mutun ya dinga yawan addu'a. Ai na faɗa jiya a huɗu ba ta cewa daga cikin matsalar mu shine addu'a muna faɗa a baki ne, na rantse da Allah da yawa ba sa yi. Mutum zai iya yi wata 5 bai tahi ya sallar nafila raka'a 2 ya ɗaga hannu ya ce ya Allah matsalar Najeriya Allah ka yaye mana ba, ya Allah bala'in da muke ciki a ƙasar nan na tsada Allah ka yaye mana ba. Illa iyaka in ya zo nan majalisi aka faɗa ya ɗan ji hankalinsa ya ɗan tahi ya ɗan yi to Allah ya sauke Allah ya yaye mana. Ana barin nan gurin ya watsar ma da abinka. Wannan mai ƙoƙarin kenan. Ana barin nan ba shi da wani dare da zai tahi ya nafila, ba shi da wani lokacin da zai karatun Alkur'ani ya gaya wa Allah cewa ga matsalolin da muke ciki Allah ka yaye mana, ba zai iya ba. Ba ma addu'a, addu'ar mu duk ta zama a baki. Dan haka ya ce wa du'a wa taqarrubu ilaihi, da neman kusanci da Allah. Ka duba cikin abubuwan da ake neman kusanci da Allah da su, wanne ne yafi saurin kai mutum zuwa ga Ubangiji? Ka riƙe irin wannan abun ka dinga aikata ko da sau ɗaya ne a wuni, ka ga yadda Allah zai yi da mu. Bima amkana min alhasanati, daga cikin abubuwa masu kyau. Yanzu zaka ga wasu daga cikin bayin Allah magabata, malam sukan sa kuɗi a jikinsu sai su gudu su tafi karkara ko su tafi ƙauye ko su tafi anguwanni na talakawa inda babu wanda yake da naira 100 tasa ta kansa, su je su ko cikin dare ko wani a makamancin haka, su je su raba wa mutane wani bai san sun yi ba. Ka raba, ka ɗaga hannu ka ce Allah ba wanda ya ganni sai kai, na yi wannan abin don neman yardar ka Allah, ka biya min bukatata ta alheri, ka yaye min damuwata. Wallahi ka ga yadda Allah zai yi da kai. An ce akwai ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammadu kuma jikan manzan Allah ne, Sayyidina Hassan ko Sayyidina Husaini. An ce akwai wasu gidaje da yake fita ƙarfe 2 na dare ya je ya raba musu kayan abinci, ya dawo gida ba a sani ba, ba a gane cewa shi yake ciyar da su abinci ba sanda ya mutu. Saboda duk duniya ba wanda ya san wa yake kai abincin. Kuma shi ma su ma idan ya kai musu bai bari su gane shi. Wata ran ya ajiye a ƙofar gida sai ya kwankwasa ƙofa, kafin ka fito ya gudu.
Kana fitowa sai ka ga buhun shinkafa. Ina fata an fahimci magana. Da galan ɗin man gyaɗa, da katon ɗin magi. Sai ka ja kai cikin gida, Allah ne ya kawo maka. Ya aka yi aka gane shi yake kawowa? Ranar da ya rasu. Sai aka ga yau fa ba a kawo ba. Wata mai zuwa ma ba a kawo ba. Aka ce okay, wato wannan mutumin ashe da yake wannan abin da ake kawo, ashe wa Sayyidina Hassan ne yake kawowa. Yanzu ga ya mutu ba ma ganin abin, ashe shi yake kawowa. Da haka aka gano shi yake kawowa. Yau an wayi gari mutane ba sa son yin aiki don neman yardar Allah, sai dai aiki na riya da bayyanawa da watsawa midiya. Babu laifi wani lokaci a yi aiki a bayyana saboda wani ya koyi, amma kar abin ya zama al'ada da ɗabi'a ta mutane. Allah zai hana lada wallahi. Dole ne ka zama akwai wani abin da ka ware tsakaninka da Ubangiji kake wanda ba wanda ya sani. Duk duniya kar ka yadda wani ya sani, ko uwarka ko ubanka, kar kowa ya san kana yi. Ba gani su ne suka fi kusanci da kai ko? Wallahi ko su kar ka yadda su gane kana yi. Wannan tsakaninka ne da Allah, ko dai wani nau'in ibada ko wani nau'in aikin alheri, ka yi ƙoƙari ka ware wannan, kar ka sake wani ya san kana yi. Allah shirye da mu ya ba mu iko. To shine yake cewa mutum ya nemi kusanci da Allah bima amkana min alhasanati, da wani abin da ya kamata daga cikin ayyuka mai kyau, ma takunu tilka sayyi'atu bihi sababu rahmatihi, ta yadda zai zamanto waɗannan miyagun ayyuka da da yake aikatawa su dawo sababin samun rahamarsa. Hatta ya ƙula aduwallahi, har ma kaga shaidan ya zo yana cewa ya laitani taraktuhu wa lam uqihu, ya laitani, ya kai tona, taraktuhu, ina ma na barhi bai aikata mummunan aikin nan ba. Ina fata an fahimci magana. Hatta uqihu, abin nan, walam uqihu, ban afkar da shi cikin wannan ba. Sai malam ya ce wa hadha ma'ana qawli ba'd salaf, wannan ita ce ma'anar maganar wasu magabata da suke cewa innal abda la ya'malu dhanba, mutum zai aikata zunubi, ya dukhulu bihil jannata, amma zunubin zai jawo mar shiga aljanna. Kuma zunubi ya aikata, amma zunubin ya zama sanadiyar menene? Shigarsa aljanna. Wa ya'malu alhasanata, zai kuma aikata mai kyau, ya dukhulu bihan nara, kuma aiki mai kyau din ta kawo masa shiga wuta. Bari in ba ku maganar a dunkule kafin mu zo za mu karanta ta sati mai zuwa. Ta yadda mutum zai aikata aikin zunubi ya shiga aljanna shine bayan ya aikata nadama ta kama shi, ya shiga nadama, hankalinsa ya tashi, ya yi ta tuba gurin Allah, ya yi ta istighfari, ya yi ta kuka, ya shiga damuwa, ya rasa inda zai sa kansa saboda ya aikata menene. To wannan sai ya sa Allah ya yafe masa kuma ya masa rahama. Ta yadda kuma mutum zai aikata aiki mai kyau ya shiga wuta shine idan ya aikata ya dinga tinkaho da abun, yana ja ai su kuma akwai wanda ya kai su aikin alheri ne a garin nan, mu kuma kaza kaza kaza, yana ta bankama, yana ta babakere, yana ta nuna shi yayi kaza, shi mai kaza ne. Na fata kun fahimci magana. Sai Allah ya jefar da aikin kuma ya kama shi da uquba. Amma detail din bayani zai zo ranar Asabar in Allah ya kai mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ku Allah ya fi mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah.